Al-Imamu Muslim, wannan shine tarihin Imamu Muslim wanda Imamu Nawawi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Sharhul Arba'in an-Nawawi fil Ahadith an-Nabawi Sharif. Yace al-Imamu Muslim, wanda ake cewa Imam Muslim, huwa Abul Husayn, shine baban Husayn, Muslim bin Hajjaj, Muslim dan Hajjaj bin Muslim dan Muslim al-Qushairi, mutumin Kushaira, an-Nisaburi, mutumin Nisabura. Wulida radiyallahu anhu sana, an haife shi ya dala tabbata a gare shi a shekara 204, shekara ta 200.14 a bayan hijira. A kazal hadis, ya karɓi hadisi an Ahmad bin Hanbal, a wurin malaminsa Ahmad dan Hanbal. Wasannafa sahihahu, ya yi littafinsa wanda yake cewa ake cewa Sahihu Muslim, min salasu mi'ati alfi hadisin, wanda littafi ya ƙunshi hadisi guda 300,000. Rahila Iraq, ya yi cira, ma'ana ya tafi zuwa Iraq, wal Hijaz da Hijaz, wa Sham da Sham. Wa anhu rawat Tirmizi, gare shi Tirmizi ya rawaci hadisi. Kanat wiladatuhu, wanda mahaifarsa ta kasance fi Nisaburi, wanda a cikin garin Nisaburi. Wa biha tuwafi aidan, shi kuma ya rasu kuma sana 206 wa 206 wahida, yana shekara 261. Wa qabruhu biha mashhurun, kabarinsa sananne ne, yuzaru, kuma ana ziyartar shi, wa tabarraku fihi, kuma ana neman albarka a cikinsa. Fa'idatun, fa'ida shine al-Bukhari, ma'ana Imam al-Bukhari wanda aka ba da tarihi a baya, la yarwi, baya rawaita, illa an maita bihi, sai dai abin da aka tattara akan shi. Wa Muslim, shi kuma Muslim yaktafi bil mu'asira, shi kuma yana cika ne a cikin rayuwar zamaninsa wacce yake yi tare da mutanensa. Assalamu alaikum.